أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 27 ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 14 biyar Sailan ko kuma sailanu shai, gudanar wani abu ko kuma zubar wani abu, shi aka ce ma alhaidu a lugga ta Larabci. Idan aka ce alhaidu a shari'a, tarifi da malamai suka yi na farko, damun ɗabi'a, jini ne na ɗabi'a, jini ne da Allah ya halicci mace a kan shi, wanda wannan yana hitowa ne daga mahaifa fi awqatin ma'luma, a lokutan da suke sanannu, kuma lokacin da mace take lahiya lau, ba cikin hali na rashin lahiya ba, to shi aka ce ma al'ada. A wani tarifi cewa damun ya lil unsa, jini ne da yake faruwa ga mace wanda kuma ɗabi'a ita take hukumtar da wannan jinin, bidun sababin, ba wani sababi yake kawo shi ba, fi awqatin ma'luma, jinin yana zakkuwa ne a lokuta sanannu. Fahuwa damun tabi'i, jini ne na ɗabi'a, laisa lahu sababun, babu sababi wanda yake kawo shi, min maradin, na rashin lahiya, aw jurhin, ko jimuwa, aw suqutin, ko zubewar ciki, aw wilada, ko kuma haihuwa. Duk ba wanda yake kawo jinin al'ada ba. Jini ne na ɗabi'a wanda Allah ya halicci mace akan wannan ɗabi'a ɗin. Saboda jini ne na ɗabi'a, za a ga jinin al'adar yana da saɓani gwargwadon halin mace, gwargwadon yanayin da mace take a cikin shi. Za ka cimma wata ta yi shekaru da yawa amma ba ta fara jinin al'ada ba saboda irin yanayin da take a cikin shi. Akwai wanda ba ta kai ta waɗannan shekarun ba, amma kuma ta fara mi jinin al'ada saboda yanayin da take ciki. Sai ka cimma wadda a cikin birni, wadda a cikin hali na wadata, sai ga nan take ta fara jinin al'ada, saɓanin wadda take mi a ƙauye, wadda a cikin wahala, sai zamanto ta ɗo shekaru ba ta fara jinin al'ada ba. To saboda jini ne na ɗabi'a, za a ga mata game da jinin al'ada suna da saɓani. Wata nata ga da yake sakkowa, ita ma wata nata ga kalar da yake sakkowa, da haka aka samu saɓani. To menene hikima a cikin jinin al'ada? Allah Maɗaukakin Sarki, saboda rahamar shi da tausayin shi da hikimar shi, sai mace. Me yasa Allah jini a cikin mahaifar mace? Saboda lokacin da jinjiri yake cikin cikin mahaifiyar shi, la yumkin an yataghadha bima yataghadha bihi man kana kharij al-batan. Bai samun damar ci kamar yadda wanda a wajen ciki yake da damar ya yi mi, ya ci. Wala yumkin, sannan bai yiwuwa ga wanda yake ya fi kowa tausayi, wanda ya kowa tausayin halittun shi, shine Allah Maɗaukakin Sarki, ya isar mai da wani abu na abinci daidai wannan lokacin yana cikin mi, cikin mahaifiyar shi. Ai ana cewa wai idan uwa ta ci abu mai yami, wai shi ma ɗan zai yi mi, zai ci. In ta ci mai tanka, yadda ta ji sululi ga bakinta, shi ma kenan zai yi mi, ji sululin. Allah bai wannan. Wanda a cikin ciki yana cikin ɗan tayi, Allah bai isar mai da wannan abin. Daidai wannan lokacin a ce duk abin da wanda a wajen ciki ke ci, shi ma wanda a cikin ciki shi zai mi, shi zai ci. Hina idhin, to daidai wannan lokacin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hukumta ma mata yin jinin al'ada. Hikimar cewa lokacin da mace ta samu juna biyu, jinin zai yi mi, zai ɗoke. To da jinin ya ɗoke, Allah Maɗaukakin Sarki yanzu ya juyar da wannan jinin ne ta hanyar cibiyar shi wannan ɗan tayen da a cikin ciki, sai ya zamanto wannan jinin shine mi, ghidha'an li janiniha, shi abincin da ɗan zai mi, zai ci. Da haka jinin zai kama gudana a cikin mi, a cikin jijiyoyin shi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka Allah yake yi. Lokacin da kuma ta haihu, tana haihuwa tahawwal, sai wannan jinin ya koma ilal laban, sai ya koma nono. Idan mace na da juna biyu, akwai ruwan nono? Babu su, za su yi mi, za su ɗauke. Amma kuma tana haihuwa sai nonon ya yi mi, ya zo. Don lokacin ta samu juna biyu, Allah ya juyar da wannan jinin, ya ɗauke jinin al'adar, ya mayar da shi ya shi abincin ɗan. Kuma tana haihuwa sai Allah ya juyar da wannan jinin sai ya koma mi, nono. Daga za ga idan mace ta samu juna biyu, in qata al-hayd anha, sai al'ada ta yi mi, ta ɗoke mata. Da haka da sai can ba an rasa ba, ka samu mace tana da juna biyu kuma ta yi mi, ta yi al'ada. Sai can ba an rasa ba. Wa kadhalika, haka ma al-maradi, masu shayarwa. Za ga an samu ƙaramcin masu al'ada a mi, a cikinsu, musamman farko-farkon shayarwa. Za ga jinin ya yi mi, ya doke musu. To wannan jinin shi Allah yake juyarwa ya mayar da shi mi, nono, ya zamanto shi yaron yake sha sadda yana cikin ciki, kuma Allah zai juyar da jinin ta jijiyoyin shi da ya zamanto shi a matsayin abincin shi. Wannan hikima ce da Allah Maɗaukakin Sarki, saboda hikimar shi da rahamar shi, Allah ya wannan aikin. Da haka wannan jinin na al'ada yana da hukumce-hukumce a shari'a, waɗanda za mu ji su cikin hadisan insha Allah ta'ala. Hadithi na farko shine hadithi na 43, an Aisha radiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي.
وفي رواية: وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي أو وصلى، فاغسلي عنك الدم وصلي. Wannan hadithin na Aisha ne radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita. Ce anna Fatimata binta Abi Hubaysh, lalle Fatima da Abi Hubaysh ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take ce ma Annabi: inni ustahadu, ni ina jinin rashin lahiya, fala atahur, ban tsarkaka, ma'ana koyo shi cikin jinin nake na rashin lahiya, jini ya ki ɗoke min. Afa ada'u sala, ina iya barin sallah? Qala la, sai Annabi ya ce a'a. Inna zalika irqun, ai wannan jini ne na wata jijiya, da haka jinin baya hana sallah, jinin rashin lahiya ne. Walakin sai dai da'i sala, ki bar sallah, qadar al-ayyam, gwargwadon kwanakin nan, allati kunti tahidina fiha, wanda kike kasance kina al'ada a cikin su. Ma'ana zaki ɗebe kwanakin da kisan kina al'ada a cikin su a kowane wata, da ke ɗebe su, to za ka ci gaba da sallah ko da jinin bai doke ba. Thumma ghtasili, sannan sai ki wanka, wa salli, ki ci gaba da sallah. Wa fi riwayatin: wa laysat bil haida, Annabi ya ce ba al'ada bace. Fa idza aqbalat al haida, idan al'ada ki ta fuskanto ki, faturki salah, to ki bar sallah a cikin waɗannan kwanakin naki na al'ada. Fa idza dhahaba qadruha, idan gwargwadon waɗannan kwanakin suka wuce, sai Annabi ya ce faghsili anki dama, ki wanke wannan jinin da gare ki, wa salli, sai ki ci gaba da sallah. Wannan hadithin yana ɗauke da ma'anoni kamar haka. Fatima binta Abi Hubaishin ta ambata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa jinin rashin lahiya ya same ta, jinin baya doke mata. Daga sai ta tambaya Annabi tana iya barin sallah saboda wannan? Annabi ya ce a'a, ba za ta bar sallah ba, domin jinin da aka barin sallah don shi huwa damul haidi, shine jinin al'ada. Wannan jinin da ya same ki ba al'ada ba ce, jini ne wanda yake hitowa daga jijiya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata idan jinin ya ɗoke, to ta yi wanke wannan jinin, ta yi wanka, ta ci gaba da mi da sallah ɗinta. Walau kana, kenan ko da ya kasance jinin rashin lahiyar na tare da ita, ta ci gaba da alaihi wasallam, yaya za ta yi tsarki? Annabi ya umarce ta cewa ta yi mi, ta yi wanka. To yadda kuma sai ta kasance tana aikata wannan a kowace sallah. To shin kowace sallah ɗin sai ta yi wanka, ko kuma a'a, da ta yi wannan wankan guda shi kenan, kowace sallah za ta ci gaba da yin arwalla ne kawai ta yi sallah? Malamai sun ƙara ma juna ilimi game da cewa mai jinin rashin lahiya ta yi wanka a kowace sallah, shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu malamai sun teka cewa wajibi ne kowace sallah sai ta yi wanka, suna masu aiki da hadisan da suka zo a cikin wasu littafai Cewa wajibi ne ta yi wanka a kowace sallah. Amma jumhurin malamai daga cikin magabata, daga cikinsu akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Aisha radiyallahu anha, cikin magabata kenan. Wal khalaf, jumhurin malamai daga cikin waɗanda suka zo baya, daga cikinsu akwai Abu Hanifa, akwai Malik, Imam Malik, akwai Imam Ahmad. Sun tahi ila adami wujubihi, cewa ba wajibi ba ne ta yi wanka ga kowace sallah. Su aka wa dalilai su ma game da wannan. Wa huwa anna al-asla, cewa abinda asali adamul wujub, cewa ba wajibi ba ne. Suka bayar da amsa dangane da hadisan da suka zo da umarnin cewa sai ta yi wanka. Suka ce annahu laysa fiha shay'un thabitun, babu abin da ya tabbata a cikin waɗannan hadisan, cewa hadisan ba tabbatacci ba ne, ba ingantacci ba ne. Suka ce wankan da Ummu Habiba take yi likulli salatin, ga kowace sallah, inna ma huwa min indiha, wannan aikin ta ne, laisa amran min annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya ba ta umarni ba cewa ta yi wanka fi kulli salatin, a kowace sallah. Wa inna ma amaraha bil ghusl faqat, annabi ya umarce ta ne kawai ta yi wanka, amma annabi bai ce mata ta yi wanka ga kowace mi ba, kowace sallah ba, kamar yadda wannan shine ya zo tabbatacce a cikin ruwayoyi ingantattu. Ibn Daqiq al-Eid yake cewa bai zo ba a cikin Bukhari da Muslim ko kuma a cikin ɗayansu, cewa cikin Bukhari ko cikin Muslim cewa annabi ya umarce ta da ta yi wanka ga kowace sallah. Ce babu shi a cikin hadisin da yake muttafaqun alaihi, bai cikin rawahu Muslim ko kuma bai cikin mi rawahu Bukhari. Kenan wannan ya zo ne fi ba'd sunan, sai da sunan kaza, sunan kaza, su suka zo da wannan hadisin waɗanda ke nuna cewa wajibi ne ta yi wanka a kowace sallah. Malamai suka ce hadisin abin da yake karantar da mu cewa mai jinin istihada wajibi ne ta yi wanka inda intihai, lokacin da iddatta, kwanakinta na al'ada sun haƙari, to yanzu wajibi ne ta yi wanka. Wannan wankan da za ta yi na ɗokewar mene? Jinin al'ada ko jinin rashin lahiya? Na ɗokewar jinin al'ada ne. Da haka lokacin da idda ta cika, yanzu wajibi ne ta yi wanka. Amma cewa batun ta yi wanka a kowace sallah, wannan ba shi ba ne. Akwai ruwa da suke kawowa cewa tana iya idan azahar ta yi sai ta jinkirta sai la'asar ta yi, mai jinin rashin lahiya kenan, sai ta yi wanka, sai ta haɗa waɗannan sallolin guda biyu. Idan magariba ta yi sai ta jinkirta sai isha'i ta yi, sai ta yi wanka, sai ta waɗannan mi sallolin guda biyu. Asuba kuma ta yi wanka, ta yi sallar mi asuba. Amma wannan wankan ba mi ba ne, ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi a kanta, lokacin da al'ada ta ɗauke, to yanzu wajibi ne ta yi wanka. Wannan shine ra'ayin da jumhurin malamai suka tai a kan shi, cewa ba wajibi ba ne ta yi wanka, duk da an samu waɗanda sun tai akan cewa wajibi ne. In ka tahi akan wannan, ka bi ra'ayin ita mai ruwayar, kuma wannan aikin ta ne, ba annabi ya umarci ta da yin wannan aikin ba. Hadisi na 45, an Aisha radiyallahu anha qalat: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا جنب، فكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض، وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. Wannan hadithin na Aisha ne radiyallahu anha, take cewa na kasance ina yin wanka ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya guda, a cikin kwano guda, a cikin roba guda. Kilana junubun, dukkanin muna masu janaba. Fakana ya amurni, Annabi ya kasance yana umurtata, fa'attaziru, in yi kunzugu ko kuma in ɗaura izari, kenan ta ɗaura mi zani. Fayubashiruni, tace Annabi ya rungume ni, wa ana ha'idun, kuma ina mai al'ada. Annabi ya kasance yana hirkarsa kanshi zuwa gare ni, wa huwa mu'takifun, Annabi yana li'itikafi, Annabi ya zuro kanshi ta taga ta ɗakin Aisha radiyallahu anha. Ga masallacin Annabi, ga ɗakin wa Aisha radiyallahu anha, sai Annabi ya zuro mata kanshi. Annabi yana cikin li'itikafi, ta wanke ma Annabi kanshi, ta shace ma Annabi kanshi, ta ce wa ana ha'idun, kuma ina mai al'ada. Wannan hadithin ya kumshi wasu mas'aloli guda uku. Na farko, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wanka da shi da matar shi, wankan janaba, min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya guda, saboda ruwa masu tsarki ne. Ɗogowar mai janaba bai sa waɗannan ruwan su yi su lalace. Na biyu, hadithin ma'anar da yake ɗauke da ita, mas'ala ta biyu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuhi ne nan ya karantar da al'ummar shi cewa ya halatta kenan miji ya zauna kusan matar shi ko da tana cikin mi jinin al'ada, ya halatta su kwanta saman mi shinhiɗa guda. Saboda Yahudawa sun kasance idan mace na mi al'ada a cikinsu, ba su kwanta shinhiɗa guda da ita, sannan ba su cin abinci tare da ita. Shi kenan yanzu za su yi mi, za su nisance ta, su bar mata shinhiɗa sai lokacin da ta gama mi al'ada. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci matar shi Aisha radiyallahu anha cewa ta yi ɗaura izari, Annabi ya rungume ta, ya zauna tare da ita a cikin shinhiɗa guda, a cikin mayahi guda, wa hiya ha'idun, kuma tana cikin mi jinin al'ada, don Annabi ya saba ma mi Yahudawa. Na uku, hadithin yana nuna muna annal ha'ida, cewa mai al'ada ba ta shiga masallaci. Kenan kar ta shiga cikin masallaci don kar ta lalata mi masallaci. Da haka Annabi yake zura kanshi zuwa ga Aisha radiyallahu anha, ta shace mai kanshi, ta wanke mishi, Annabi yana cikin mi masallaci. Kenan hadithin yana karantar da mu jawaz, halaccin masu janaba guda biyu su yi wanka a cikin kwano guda. Ana nufin mi miji da mata. Ba ana nufin cewa tun da ni namiji nake ba, kai ma namiji, janaba ta same mu gaba ɗaya, mu haɗu wuri guda mu yi mi mu yi wanka, ba shi ake nuhi ba. Ana nufin mi ma'aurata. Na biyu, hadisi yana karantar da mu kenan ya halatta miji ya rungumi matar shi ko da tana cikin mi jinin al'ada, fi ma dunal farji, wa anna badanaha, lalle jikinta, tahirun, mai tsarki ne.
Daidai wannan lokacin Allah ya ce ai fa'tazilun nisaa fil mahid. Yana mi aka haramta a mutum shine mi tarawa da mi da iyalin suna cikin jinin al'ada, amma kwanta da su shi hida ɗaya wannan ba laifi ba ne, taɓin jikinta ba laifi ba ne saboda jikinta ba najasa ba ne. Sannan hadithin yana karantar da mu an so mai al'ada ta sanya izari lokacin da mijinta zai taɓin mi jikinta. Na huɗu, ittikhadul asbab almani'a, ta riƙi sababban da za su hana mata, su hana mijinta min alwuqu'i, ta abkawa a cikin abin da yake mi haramu. Sannan hadisi yana karantar da mu annal mu'takifa, cewa wanda a cikin li'itikafi idan ya hitar da kanshi daga masallaci, to ba a lisa cewa ya hito daga mi, daga masallaci. Don inda hitowa ne daga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai miƙa mata mi ba, kanshi ba, da haka ba a lisa shi. Sannan hadithin daga cikin mas'alar da ta gabata, an hana mai al'ada ta mi ta shiga a cikin masallaci saboda kada ta lalata mi masallaci, duk da shi ma akwai saɓani na malamai. Hadithi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haidun fa yaqra'u alquran. Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yattaki'u fi hijri, annabi yana kishingidawa, ma'ana yana aza kanshi fi hijri saman katattaruna, wa ana haidun, ina cikin jinin al'ada, fa yaqra'u alqur'ana, annabi ya karanta alqur'ani. Aisha radiyallahu anha nan tana ambata muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta alqur'ani saman katattarunta kuma tana mi cikin jinin al'ada. Mimma ya dullu, wannan na daga cikin abin da ke nuni cewa kenan jinin jikin mai al'ada mai tsarki ne, dan tana al'ada jikinta ba mi ba ne, ba najasa ba ne. Inda najasa ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai aza kan sama gare shi ba sannan kuma ya karanta alqur'ani. Kenan hadithin yana nuna mana ya halatta a karanta alqur'ani saman katattarun memi mai al'ada. Na biyu yake cewa tahrimu qira'atul qur'an, kenan haramun ne mai al'ada ta karanta mi alqur'ani, amma a karanta ta saurara yanzu ya yi ya halatta, amma ita ta karanta haramun ne. Ibn Daqiq al-Idi ya riko akan wannan cewa daga cikin abin da ke ɗimautarwa cewa an ce an karanta saman katattarunta, ba a ce da tami ba ta karanta ba. Ya ce to wannan akwai mi, akwai ɗimautarwa a ciki. Yake cewa fi hadha fi'il, game da wannan aikin, ishara, akwai nuni ila anna al-ha'ida, cewa ita mai al'ada ba za ta karanta alƙur'ani ba, domin karatunta inda ya halatta, ya ce da ba za a ce shi annabin ya yi mi ba, karantawa ya yi, da sai a ce ta karanta mi alƙur'ani. Malla yake ce fa ya dullu, wannan yana nuni, wannan magana ta Ibn Daqiq al-Idi tana nuni akan cewa an hana mace mi karanta alƙur'ani. Sai dai mai sharhin yake cewa La li tahrimi qira'atil qur'ani alaiha, karanta alqur'ani a kanta ita ma ba haramun ba ne. Malamai sun tattauna game da halaccin karanta alqur'ani ga mai al'ada. Ra'ayi na farko, jumhurul fuqaha sun ta akan cewa haramun ne a kanta ta karanta alƙur'ani kamar mai janaba. Shi ma wani karatu ne ko? Ra'ayi na biyu, maganan Malikiyya da ruwayar da aka samu daga Ahmad da kuma abin da Ibn Taymiyya ya taya kan shi da Ibn Baz, cewa ya juzu lil ha'idi, ya halatta ga mai al'ada da wadda a cikin jinin haihuwa su karanta alƙur'ani amma a cikin zuciyarsu. Wasu ka ce an zaharil qalbi ana nuhin haddace, in sun haddace abinsu to ya halatta su yi su karanta ba tare da sun shahi alƙur'ani ba. Suka ce ƙira'atul mushaf, karatu da alƙur'ani, la yajuzu lil ha'id, baya halatta ga mai al'ada ta karanta alƙur'ani a cikin mai ta ɗauki alƙur'ani ta karanta. Suka ce wa qira'atul qur'an, domin karanta alƙur'an, la yajuz, baya halatta, fi haqqil ha'idi, haƙƙin mai al'ada, inda jumhur, a wajen jumhurin malamai, cewa daga cikin malamai kalmalikiyya, kamar Malikiyya sun te akan haka. Akwai kuma man ƙala, akwai wanda ya ce bi jawazi qira'atul qur'an lil haidi, ya halatta mai al'ada ta karanta alqur'ani, kamar yadda ya gabata fi a cikin Majmu'u Fatawa. Wasu kuma daga cikin malamai fuqaha malikiyya sun ce ya halatta mai al'ada ta karanta mi alƙur'ani lokacin da take jinin al'ada, ya halatta, amma dai kada ta yi mi, kada ta ɗauki mi alƙur'ani. Saɓani ne na malamai da suka yi game da mi mai al'ada ta karanta alƙur'ani. Shine ra'ayin wasu malamai cewa bai halatta karanta ba ko da haddace ne. Wasu malamai sun ta cewa ya halatta karanta shi in haddace ne, amma ta ɗauki alƙur'ani haramun ne. Mas'ala ce wadda take tana da girma, tana da faɗi sosai game da mace ta karanta mi alƙur'ani, cewa haramun ne. Wa huwa qawl, su ne ita ce maganar kathirin min ahlil ilmi, da yawa daga cikin malamai, min as-sahabati wat tabi'in, daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda sun ka biyo su, duk sun ce akan cewa haramun ne ta yi ta karanta alƙur'ani. Suka ce amma in akwai buƙatar karanta alƙur'ani, kama a ce za ta yi maraji'ar abin da ta haddace don gatta manta, suka ce wannan babu laihi ta karanta. Ko kuma tana karantar da yara ami a makaranta, to yanzu ya halatta ta yi ta karanta alƙur'ani. Ko kuma akwai wani wuridi da take yi, ko yoshi tana da wuridin da take na alƙur'ani, to jaza laha zalik, ta karanta alƙur'ani yanzu ya halatta. Mallan ce amma in babu buƙatar haka, babu waɗannan abubuwan da mallan lisahu ya ce, fala taqra, ba za ta karanta alƙur'ani ba. Kama qala bihi ba'd ahli ilmi, kamar yadda wasu malamai suka faɗi cewa ba za ta karanta ba. Haka ɗauka alƙur'ani haramun ne.
Ga mai al'ada. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, don da ita ma ayar tana da fassarori. Na cewa la yamassuhu illa al-mutahharun ba ma alqur'ani ake magana ba. Ana magana ne akan mi lauhul mahfuz, cewa ba mai shawa sai waɗanda an ka tsarkakar da su, su ne mi mala'iku. Amma malamai suna kawo wannan. Al-mafhum, karatun alƙur'ani gare ta ya halatta in dai haddace ne ta karanta abinta, amma ta ɗauki alƙur'ani yake mi haramun ta ɗauki alƙur'ani. Wannan a gurguje kenan. Hadisi na ƙarshe a wannan babin, an Mu'adha ta qalat sa'altu Aisha radiyallahu anha, na tambayi Aisha Allah yadda da ita, fa qultu sai nace ma balul haidi, mi yassa mai al'ada taqdi sawm take biyan azumi, wala taqdi sala, amma ba ta biyan sallah. Sallah farilla ce, azumi farilla ne. To kuma an ce idan mace jini ya zo mata cikin azumi za ta biya mi azumi, amma kuma ai za ta yi kwanaki ba ta yi sallah ba, kuma ba za a ce ta biya sallah din ba. Faqalat Aisha take cewa a haruriyatun anti, shinki halan daga haruriya kike? Faƙultu nace lastu bi haruriya, ni ba daga haruriya nake ba, walakin ni as'alu, sai dai tambaya ce nake yi. Faƙalat sai Aisha tace kana yusibuna zalik, wanda ya kasance yana samuwar mu, fa nu'mar, sai a umarce mu bi qada'i sawmi, da muranka azumi, wala nu'maru, ba umurtan mu bi qada'i sala, da muranka sallah. Wannan hadithin yana karantar da mu cewa annal ha'ida, cewa ita mai al'ada taqdi siyam, za ta biya azumi, amma ba za ta biya sallah ba. Suka ce saboda mi sallah ibada ce wadda ake yawan kwankomawa a cikin yini, za a kwankoma sallah so nawa? So biyar. To idan aka ce sai ta biya, ƙila ta yi sati ɗaya tana mi al'ada, kenan sai ta yi salloli guda nawa? 35. A ciki akwai mi mushaqqa, kuma Allah ya kore mana ita. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya mana kunci a cikin wannan addinin namu ba. Wannan hadisi yana karanta da mu kenan kai bayanin ilimi ga wanda ya nemi ka ƙara mai bayani, ka yi mai bayani kwatta hilla ka shiryar da shi, to ka yi mai. Dan nan ta tambayawa Aisha radiyallahu anha, waye tambaya Mu'adha, wai me yasa shari'a ta ce mai al'ada ta biya azumi, amma bata ce mai al'ada ta biya sallah ba? Kaga wannan tambaya ce mai kyawu. Ita kuma Aisha sai ta fara ma tambaya cewa daga hururiya kike? Sai ta ce a'a, hururiya wata alƙarya ce wadda a kusan Kufa, sunanta Harura'a. To ta aka samu 'yan shi'a, ta asalin 'yan shi'a. Da aka sai Aisha ta fara tambayar ta, misali kamar yana mata ma sai ka ce ba ɗan shi'a kake ba? Kenan in ɗan shi'a ne ko ka ba shi amsa ba zai yarda da amsar ka ba, kangara gare. An gane wanda sai ta fara mata shinhiɗa, shin ƴar shi'a kike halan? Sai ta ce a'a, ni ba daga garin nake ba. Ta fara mata tambayar garin, don in ta ce ƴar garin ta kenan ya mice ƴar shi'a ce. Wani aka ce mai wace aƙida haka, ya ce wai fi ayi balad. Me aƙida ka? Sai ce wane gari. Wa in ya zo garin sunna ɗan sunna na, in ya zo garin shi'a ɗan mina ɗan shi'a ne, in ya zo garin ɗan bid'a ɗan bid'a ne. Da haka da an ga tambaye shi wace aƙida sai ya ce fi ayi balad, wane gari.
Daga sai Aisha ta fara tambayar ta dan ta san makamar irin bayanin da za ta yi mata. Akwai wanda zai ba tambaya ba wai dan shi fahimta ba. Daga Aisha radiyallahu anha sai ta bata labari cewa wannan yana samuwar su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce su ramka azumi, cewa kada su ramka sallah li ajlil mushaqqa, saboda yan ga ce a biya sallah akwai mi, akwai wahala a ciki. Ita kuma wannan shari'a ta kore wahala. Koyo shi abin da wannan shari'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take zakkuwa da shine at-taysir, sauƙi. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam take zakkuwa da shi. Wannan hadisin yana tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummar shi akan abin da yake mai amfani, akan abin da zai amfanar da su. Duk wani abu da zai kama wannan al'ummar ci gaba, sai da Annabi ya kawo mata shi. Duk abin da zai kawo mata wahala, sai da Annabi ya kore shi. Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Da kenan abin da ya kamata mutum ya tsaya inda shari'a ta yi ta tsayar da shi. Shari'a ta ce a biya azumi, ba ta ce a biya sallah ba. Shi kenan ku Annabi ya ce: alaysa idha hadatil mar'a, ashe idan mace na al'ada, lam tusalli wa lam tasum, ba ta sallah ba ta azumi? Ba ta sallah ba ta azumi, amma ta biya mi azumi, saboda ibada ce ta mi shekara shekara. Ita kuma sallah ibada ce ta mi ta kowane lokaci. Da haka sai aka doke ma mace ita. Wannan babi yana da faɗi, illa dai an zo da shi a dunkule. Da fata abin da ya gabata da daidai a ciki, Allah ya ba mu ladar shi. Kuskure kuma Allah shi yahiye mai hitar da shi daga cikin zukatanku. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.